Zai ci mutuncin kowane ne mutum inda yana cikin gwamnati, to babu yanda za a ce an kira shi jami'an tsaro, saboda ina cikin gwamnati. Amma kai in baka cikin gwamnati kana adawa da ita, to sai a kafa maka ƙahon zuƙa, a nuna maka kai ba kowa bane, ana so a ƙasƙantar da kai, ana so a ci mutuncinka, ana so a tozartar da kai. Yanzu wannan abin da ya faru ni, ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, masoya sun nuna min ƙauna, Allah ya saka musu da alheri. Kuma wallahi ba zan ci amana kuma kar ku ɗauka wahala za ta sa kwamanda ya canza halinsa akan ci gaban talaka. Wallahi ina tabbatar muku babu wani wanda zai haɗa kai da ni ci amanar ku da yadda Allah Subhanahu wata'ala. Ina wa al'umma godiya waɗanda suka nuna mun so da ƙauna, addu'a da sauransu. A gaskiya wannan karan kun sake ƙarfafa ta, kuma wannan karan kun sake kuma tunatar da ni cewa jarumtaka wani abu ce akan neman haƙƙin al'umma. Allah ya saka muku da alheri. Kuma ni ban san abin da ne wa Abba Kabir ba, saboda ai ba tun yanzu ike nuna min shi kamar kusan watan baya suna. Hujjata 2000 ina jin da 23, akwai lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya bani kujera ta haji a gwamnatin Abba. An bani kaki, inufan kenan, an bani jaka, an mun adikat, an mun duk abin da ka sani ana wa alhaji. Sai da tafiya ta rage awa 60 kenan ko, tun da 48 hours kwana nawa kenan? Kwana 2 ko to kwana 3. Sai da ta rage kwana 3, Lamin ya kira ni, sakataren alhazai, ya ce ka yi haƙuri, mai girma gwamna ya cire sunanka. Na ce Shi Lamin da kansa ya gaya mini, sakataren alhazai, ina nan da rai kuma har yau akwai wanda yake shi ma ina nan da ransa, wannan ike duk su ne suka yi kira na suka ce min dan Allah komanda ka yi haƙuri.
Shi ya gaya maka?
Kamar Kabiru, ya sunansa ne wannan sunan wannan ƙauye, shi ma yi kira na. Shi na ce babu komai. Kaga har duniya na nuna uniform ɗin da komai da na sa da sauransu. Ya ce min ba za ni ta Kano ba. 2024.
Ba kuma wata matsala ce ta faru sa aka tsare
Babu wata matsala. 2024 ni na je banki na ne draft check na yanda alhazai, na yanda hukumar alhazai ta ce mutum ya yi, ga iya adadin kuɗin da za ka biya. Na je na biya, na kawo draft check. Shi ma sai da irige kwana 4 Lamin ya kira ni ya ce dan Allah ka yi haƙuri, kuma da Allah ka rufa min asiri, kar ka shiga gidan rediyo kai magana. Na ce a kana da kima a mutuncin yauwa. Kabiru Fanda, Kabiru Fanda shi ma shaida ne, shi ya kirawo ni, shi ma a ma'aikatar alhazan yake. Suka ce ka yi haƙuri, mai gina gwamna ya ce ba za ka je ba. To yanzu mene?
Ka biya kuɗinka?
Ni na biya kuɗina da kaina, ba alfarma aka yi min ba. Daga ƙarshe na ce to abin kuɗina. Suka lallaɓe suka ce dan Allah ka yi haƙuri, sai bayan an komo daga haji za a zo a biya ka kuɗinka. Haka kuma aka yi, sai bayan na je hajin kuma na sake bi ta wata hanyar, tunda Allah ya rufa mu asiri ina da kuɗi, na biya ta wata hanyar na tafi.
Baka fasa zuwa ba kenan a shekara?
To ai idan Ubangiji ya kiran ka, ai babu yanda za a yi a ce wani mutum zai hana ka. Kaga duk da hana wadda imana Allah bai hana ni ba. Wasu daga cikinsu ma a wannan lokaci ya rage kwana 3 ca suka ce wai ya aka yi na zo, da suka tambaye ni a Maka, na ce Allah ne, domin kuma Allah ne ya kawo ku. To kaga wannan irin kiyayya da ike nuna mun tun yana da gwamnati shekara ɗaya, ba yanda za a yanzu a zo a ce ni na goyi da bayan Abba ina takarar gwamna, ba zan iya goyuwa ba saboda wannan abubuwan da imini. Kuma kusan ɗaya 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 abubuwan da ya haɗa da hukuma wajen guda uku kenan, biyu ma sai da ya kai ni prison. To kaga wannan shine yake nunawa maye dalilin da zan ba Abba goyon baya, ba don wani abu don ya cimma burinsa a siyasa. Barin ga maka, irin wannan al'amari yakan faru idan mutum ya zama shugaba mai adalci. Da yawa mutane suna cewa ina faɗa ba daidai ba akan Abba, ni kuma ina ganin siyasa ce. A waye gari a ce siyasa mutum ba shi da 'yanci, a waye gari a kan idan kai magana sai a haɗa ka da jami'an tsaro, wannan ba siyasa ba ce.
Irin abin da ake yi kenan a yanzu?
Kusan abin da aka yi min kenan. Amma ka san wani abu, ni kullum abin da na yadda da shi, abin da na amince da shi, siyasa a cikin 'yanci. In bi ka don ina ganin kaiwa al'umma aiki. Ni na daɗe ina faɗa, ina ƙalubalantakar gwamnatin Abba akan wasu abu biyar.
Kamar me da me?
Na farko, ina ƙalubalantakar gwamnatin Abba akan ta kasa ba mutane ruwan sha a Kano. Na biyu, ina ƙalubalantaka Abba akan gwamnatinsa ta kasa ba mutane magani a asibiti. Na uku, ina ƙalubalantaka Abba akan cewa ya kasa gyara ilimin jihar Kano. Sannan na hudun, ina ƙalubalantaka Abba akan cewa dukkan wani kayan more rayuwa birni da ƙauye gwamnatin Abba ta gajiya. Kuma ba zan fasa faɗa ba, domin tsarin mulki ya bani dama in faɗa, kuma tsarin mulki ya bani damar idan na ga abin da ba daidai ba na fito na faɗa. To wannan abubuwa da gwamnatin Abba take shi isa ban yarda da ita ba, kuma ba zan bi ta ba, ba ni da niyyar binta. Idan mutuƙar ana da buƙatar wai na bi gwamnatin Abba, to ka sani wannan sharaɗan sai ya cika su. Yanzu ka je ƙauye ka gani, za ka ga ƙauye babu hanyoyi, ƙauye babu ruwan sha. Ka je ƙauye ka gani, wasu ƙauyen ruwan da shanu da kannuka suke sha, wallahi azimu su suke sha. To maye amfani a ce gwamnatin da talakawa suka zaɓe ta a ce ba su da ruwan sha? Gwamnatin Abba kenan. Kuma dole mu faɗa, ƙauye ana nan ruwan da kannuka suke sha, ruwan da dabbobi suke fitsari suke sha, su mutanen ƙauye suke sha. Kai ko kusan ƙauyenmu nan za ka ga rijiyoyin gargajiya su da suke amfani da shi, magana bohol ɗin ma babu. Akwai mutane da yawa da suka ba da shawarwari a rubuce tun da duniya ba ta sani ba, ba abin da aka yi. Amma yanzu kai kanka ka san cewa wahalar da ake sha ta ruwa a gwamnatin Abba a cikin birnin Kano tana da yawan gaske. Idan aka yi kwana 2 ba a ba da wuta ba, sai jarka ta kai 150. Ya ilahi, mutumin da yake da 'ya'ya uku ko 'ya'ya huɗu, mai gajeren maburi kenan, da matarsa guda ɗaya, akalla zai sha jarka huɗu. To wallahi akwai mutanen da yanzu idan sun fita ba za su samu ₦500 kuɗin ruwa ba. Kuma talakawa ne sun jefa wa wannan gwamnati ƙuri'a. To shi yasa kake ganin idan mun faɗa sai a yi ƙoƙarin a nuna mini ƙarfin mulki ni kwamanda, ko a tsoratar da ni da sauransu. Kuma a shekaruna a ce zan tsorata saboda gwamnati ta haɗa kai da wasu mutane, ai ba zai yiwu ba.
Amma me isa kake ƙoƙarin ɗora zargin cewar kamar ƙoƙari ne a toshe ma baki, ba wai watakila wasu abubuwa da suke ganin cewar suna yi tafiya ba bisa ka'ida ba ne yasa ake ɗauka?
Ko kaɗan.
Akwai mutanen da yawa da suke ƙoƙarin haskawar kuma ba a ji an yi musu haka ba.
Duk wanda zai ci mutuncin kowane ne mutum inda yana cikin gwamnati, to babu yanda za a ce an kira shi jami'an tsaro, saboda ina cikin gwamnati. Amma kai in baka cikin gwamnati kana adawa da ita, to sai a kafa maka ƙahon zuƙa, a nuna maka kai ba kowa ba ne, ana so a karkantar da kai, ana so a ci mutuncinka, ana so a tozartar da kai. Yanzu wannan abin da ya faru ni, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, masoya sun nuna min ƙauna, Allah isaka musu da alheri. Kuma wallahi ba zan ci amana kuma kar ku ɗauka wahala za ta sa kwamanda ya canza halinsa akan ci gaban talaka. Wallahi ina tabbatar muku babu wani wanda zai haɗa kai da ni ci amanar ku da yadda Allah subhanahu wata'ala. Ina wa al'umma godiya waɗanda suka nuna mun so da ƙauna, addu'a da sauransu. A gaskiya wannan karan kun sake ƙarfafa ta, kuma wannan karan kun sake kuma tunatar da ni cewa jarumtaka wani abu ce akan neman haƙƙin al'umma. Allah ya saka muku da alheri. Kuma ni ban san abin da ne wa Abba Kabir ba, saboda ai ba tun yanzu ike nuna min shi kamar kusan watan baya suna. Hujjata 2000 ina jin da 23, akwai lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya bani kujera ta haji a gwamnatin Abba. An bani kaki inufan kenan, an bani jaka, an mun adikat, an mun duk abin da ka sani ana wa alhaji.
Sai da tafiya ta rage awa 60 kenan ko? Tun da 48 hours kwana nawa kenan? Kwana 2 ko? To kwana 3. Sai da ta rage kwana 3, Lamin ya kira ni, sakataren alhazai, ya ce ka yi haƙuri, mai girma gwamna ya cire sunanka. Na ce Shi Lamin da kansa ya gaya mini, sakataren alhazai, ina nan da rai kuma har yau akwai wanda yake shi ma ina nan da ransa, wannan ike duk su ne suka yi kira na suka ce min dan Allah kwamanda ka yi haƙuri.
Shi ya gaya maka?
Kamar Kabiru, Kabiru ya sunansa ne wannan sunan wannan ƙauye, shi ma yi kira na. Shi na ce babu komai. Kaga har duniya na nuna uniform ɗin da komai da na sa da sauransu. Ya ce min ba za ni ta Kano ba. 2024.
Ba kuma wata matsala ce ta faru sa aka zare sunan naka ba?
Babu wata matsala. 2024 ni na je banki na ne draft check na yanda alhazai, na yanda hukumar alhazai ta ce mutum ya yi, ga iya adadin kuɗin da za ka biya. Na je na biya, na kawo draft check. Shi ma sai da irige kwana 4 Lamin ya kira ni ya ce dan Allah ka yi haƙuri, kuma da Allah ka rufa min asiri, kar ka shiga gidan rediyo kai magana. Na ce a kana da kima a mutunci. Yauwa, Kabiru Fanda, Kabiru Fanda shi ma shaida ne, shi ya kirawo ni, shi ma a ma'aikatar alhazan yake. Suka ce ka yi haƙuri, mai gina gwamna ya ce ba za ka je ba. To yanzu mene?
Kuma kai ka biya kuɗinka?
Ni na biya kuɗina da kaina, ba alfarma aka yi min ba. Daga ƙarshe na ce to abin kuɗina. Suka lallaɓe ni suka ce dan Allah ka yi haƙuri, sai bayan an komo daga haji za a zo a biya ka kuɗinka. Haka kuma aka yi, sai bayan na je hajin kuma na sake bi ta wata hanyar, tunda Allah ya rufa mu asiri ina da kuɗi, na biya ta wata hanyar na tafi.
Wai baka fasa zuwa ba kenan a shekara?
To ai idan Ubangiji ya kiran ka, ai babu yanda za a yi a ce wani mutum zai hana ka. Kaga duk da hana wadda imana Allah bai hana ni ba. Wasu daga cikinsu ma a wannan lokaci ya rage kwana 3 ca suka ce wai ya aka yi na zo, da suka tambaye ni a Maka. Na ce Allah ne, domin kuma Allah ne ya kawo ku. To kaga wannan irin kiyayya da ike nuna mun tun yana da gwamnati shekara ɗaya, ba yanda za a yanzu a zo a ce ni na goyi da bayan Abba ina takarar gwamna, ba zan iya goyuwa ba saboda wannan abubuwan da imini. Kuma kusan ɗaya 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 abubuwan da ya haɗa da hukuma wajen guda uku kenan, biyu ma sai da ya kai ni prison. To kaga wannan shine yake nunawa maye dalilin da zan ba Abba goyon baya, ba don wani abu don ya cimma burinsa a siyasa.